Sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala shiryar da shi shine cikakken shiryayye, babu mai iya batar da shi. Allah shirye mu. Wanda Allah ta'ala ya kaddara masa bata, babu mai shiryewa a gare shi. Mun shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah ta'ala shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Salatin Allah da amincinsa ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da aminci babu iyaka. Ya ku bayin Allah, ina yi wa kaina wasiya da ku da mu ji tsoron Allah, domin tsoron Allah shine mafi girman guziri da mutum zai amfana da shi a duniyarsa da lahirarsa. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah mafi cikar tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna musulmi. Mafi girman, mafi mahimmancin, mafi daraja, mafi kimar abin da mutum zai samu a musulunci shine abin da Alkur'ani ya ƙarfafa, suna ta ƙara tabbatarwa, shine imani na gaskiya da kuma tataccen tauhidi. Tataccen tauhidi da imani na gaskiya ba abu ne kawai da ake faɗa da fatan baki ba, a'a, yakan fara da zuci ne, sai ya gangaro baki, sai kuma yayi na so ya bi gabbai. Ba kuma shi'ar ne da za ba wata tuta ce da za a ɗaga ba, a'a, aƙida ce tabbatacciya a zuciya da kuma aiki da ke bin gabbai da kuma kyawawan halaye da suke bayyana a cikin mu'amalar mutum a cikin rayuwarsa gaba ɗaya. Tauhidi shine asalin addini, shine tushen arziki, shine mabuɗin aljanna, shine dalilin samun tsira a duniya da lahira. Allah ta'ala bai aiko wani annabi daga cikin annabawan Allah ba sai face ya kira mutane zuwa ga tauhidi. Allah ta'ala ya ce, haƙiƙa mun aika wa kowace al'umma manzo, ku bauta wa Allah, ku nisanci ɗagut. Allah ta'ala ya ce, ba mu aika wani manzo gabaninka ba face mun yi wahayi gare shi cewa babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, da haka ku bauta masa shi kaɗai. Ya ku bayan Allah, mu sani imani ingantacce shine wanda yake tsaftace zuciya, yake kuma tsarkake halaye daga yin hikidu da hassada da girman kai da kuma gillu, wanda yake gina ikhlasi da tsoron Allah a cikin zuciya, da kuma cewa duk inda kake Allah yana ganin ka, ko a fili kake ko a ɓoye kake. Idan zuciya ta gyaru da imani, harshe i gyaru da gaskiya, da halaye suka gyaru da kyawawan ɗabi'u, kuma aka samu halaye masu kyau, to an samu cikakken imani. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, haƙiƙa akwai wata gaba, akwai wata tsoka a cikin zuci, a cikin jiki. Idan ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru. Idan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Wannan ita ce zuciya. Da haka ya zama halaye masu kyau su ne mafi tasiri daga abin da mutum yake ɗasa daga imaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, mafi cikar imani a cikin muminai shine wanda halayensa su zama masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sanya cikar imani ya zamo da yawan surutu ko kuma da da'awa ba. A'a, ya sa imani na cika ne da kyawawan halaye. Imani shi yake tarbiyantar da mutum akan gaskiya, domin ya san cewa Allah yana ganinsa, Allah yana jin maganarsa, kuma Allah ya san abin da ya a fili da abin da ya a fake. Imani shi yake tarbiyantar da mutum akan amana, domin ya san zai tsaya gaban Allah ya amsa tambaya bisa amanar da aka bashi. Imani shi ke renon mutane akan su zama masu rahama, domin su ma suna son Allah ya musu rahama. Imani shi ke renon mutane akan adalci, domin sun san Allah ya haramta zalunci, da haka ba za su zama cikin azzalumai ba. Imanin shi ke renon mutane akan kankan da kai, domin ya san girman kai yana cikin manyan zunubai. Imani shi ke renon mutane akan yin afuwa da rangwame da kau da kai, domin mutum ya san shi ma yana neman afuwar Allah, yana neman rangwamensa. Hakika musulunci bai rarrabe tsakanin aƙida ba da halaye masu kyau. Ya sanya su ‘yan uwan juna ne, shaƙiƙan juna ne. Hali mai kyau yana haifar da aƙida mai kyau, aƙida mai kyau tana haifar da hali mai kyau. Wanda duk wato imaninsa ya tabbata, za ka ga wato duk wanda tauhidinsa ya tabbata, imaninsa zai yi ƙarfi. Idan imani ya yi ƙarfi kuma, za a ga tasirin haka akan yadda yake sallah, da yadda yake azumi, da yadda yake mu'amala da mutane, da yake mu'amala da iyayensa, da kuma wajen sada zumunta, da nuna rahamarsa, da kyautatawarsa ga maƙotansa, da gaskiyarsa a wajen siye da siyarwa, da kuma cikawarsa ga alkawari, da kuma yadda yake kiyaye amana. Dan imani ya rauni, to halaye za su yi rauni su ma. Daga nan sai kaga ha'inci Zamba, algus, ƙarya, zalunci, yanke zumunta, mummunan mu'amala ta cike halayenmu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, an aiko ni ne domin in cika muku kyawawan ɗabi'u. Imani da halaye masu kyau kamar wato kwabo kwabo da kwabo ne, yan uwan juna ne, fuska ɗaya ne, fuskar wannan na kallon fuskar wannan, ɗaya ba zai tsaya ba sai da ɗaya. Da haka mu ji tsoron Allah ya mu bayan Allah, mu sani mafi girman abin da yake jawo mutum arziki a duniyarsa da lahirarsa shine ingantaccen imani da gaskiyar tauhidi, waɗanda suke kawo nutsuwa a cikin zuciya, kuma sa ƙirji ya zama ya samu yalwa, kuma halaye masu kyau su zauna. Allah ta'ala ya yi alkawari ga masu imani za a samu rayuwa mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala ya ce, man amila salihan min zakarin aw untha, duk wanda ya yi aiki mai kyau, ko mace ko namiji, wa huwa mu'minu, ashe yana kuma yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, zan raya shi rayuwa wacce take mai daɗi, wala najziyannahum ajrahum, kuma zan ba su ladan su bi ahsani ma kanu ya'malun, mafi kyawun abin da suka aikata. Rayuwa mai daɗi bata takaita akan yawan dukiya ba, ko bata takaita akan samun mulki ko samun mukami ko samun wata kujera ko samun wani kaki ba, ko kuma a samun wata ƙawa ko wani jin daɗi ba. A'a, rayuwa mai daɗi ita ta fara daga samun nutsatsiyar zuciya da kwanciyar hankali. Ba abin da ke kawo nutsuwar zuciya kuma da kwanciyar hankali sai idan imani ya cika ta, da kuma samun rai nutsatsiya wacce aka cika ta da ambaton Allah da sallah da karatun Ƙur'ani, da kuma ƙana'a, wadatar zuci, da kuma yarda da haƙuri da kuma juriya. Ba a gane cikakken mumini sai ya samu, ba a gane cikakken mumini sai ya rasa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana gane imani mai imani ne a lokacin samu da lokacin rashi. Wani in ya samu sai ya kangare wa Allah, wani in ya rasa sai ya kangare wa Allah. Amma shi mumini, abun mamaki ya tabbata ga mumini, in ya samu ya san wannan samun daga Allah ne, sai ya amfani da samun wajen godiya ga Allah da zuciyarsa, da godiya ga Allah da bakinsa, da godiya ga Allah ga gabansa, da kuma sarrafa abin da ya samu cikin abin da zai kawo a ƙari na wannan abin da ya samu ɗin, da kuma abin da zai kawo masa yarda Allah da kuma samun gurbi a wurin Allah ta'ala. Da yawa za ka samu mutum yana da wadatar duniya, amma sai ga yana cikin damuwa da tashin hankali. Da yawa za ka ga wani talaka ne mai ƙarancin dukiya, amma sai ka gan shi warwas, lafiyar salau, ba shi da wani ciwo, ba shi da wata damuwa, ba shi da wani tashin hankali, yana murmushi, yana dariya, amma rigarsa ko goge takalminka ba za ka yi da ita ba. Me bambancin wannan? Shine imani. Da mutum ya yi imani, ya saki jiki, iyarda, to sai Allah ya kawo masa sauƙi a cikin rayuwarsa. Lokacin da mutum ya samu, to ana gane shi. Wani da ya samu, to ya samu damar sabo da laifi da cin mutunci da wulakanci da zalunci. Da ya samu mulki, ko ya samu kuɗi, ko ya samu ilimi, ko ya samu kujera, ko ya samu mukami, ko ya samu wata daraja ko wata kima, ko ya zama mai faɗa aji, ko ya samu shugabanci, sai ya zama azzalimi, sai ya zama macuci, sai ya zama yana cutar da jama'a. Ni'imar da Allah ya masa, mai ya amfani da ita wajen samun yarda Allah, sai ya amfani da ita wajen jawo kansa fushin Allah. Wani kuma ya rasa, sai ya ɗauka rashin nan jarrabawa ce daga Allah. Akwai ibadar rashi, akwai ibadar samu. In ka samu, akwai da ake bautawa Allah da samu. In ka rasa, akwai da ake bautawa Allah da rashi. So mutanen Allah ya jeho rashi, mutane sukan kasu kashi huɗu. Wani in ya rasa sai ya fushi da Allah, sai ya ɓata ransa, ya daina bauta, ya daina sallah, ya ma daina zuwa jam'i. An masa laifi ba a bashi ba, saboda haka sai ga wai ramawa yake yi, ba a bashi ba, shi ma bari ya rama. Ba dai sallah bace an daina, ba azumi ba ne an daina, zikirin ma, salati, duk sai ya daina. Wannan shi ake kira wa man sakhita falahu suqtu. Wanda ya fushi da kaddara Allah mara daɗi, to sai Allah ya ta saukan masa da fushi har ƙarshen rayuwarsa. Wani kuma zai haƙuri. Abin da ake kira haƙuri, abin ya dake ka, ya ma ciwo, yana ma ɗaci, yana ma zogi, yana ma raɗaɗi, amma ka daure ka bar wa Allah, shi ne asabaru. To wannan mataki na biyu, wancan shi Allah ya kore shi, shi ko mai haƙuri Allah sai ta bashi lada ba haƙuri. Wani kuma ba iyaka. Wani shi kuma in an jarrabe shi sai yarda cewa lalle wannan abin da Allah ya yi akwai wata hikima a ciki. Tun da kaga Allah ya ɗora min ciwo a daidai wannan lokacin, to ɗayan biyu ne ya faru: in ma ba ni da wata daraja da Allah yake son ya ɗaukaka daraja ta da wannan ciwon, wa in ma wani laifi ne wa Allah baya son ya min azaba a wuta, sai ya kawo min wannan jarabawar domin ya kankare min zunubi na. Da haka ibtila'un ne ko iktibarun ne.
Saboda haka sai ya ci jarabawa ya wuce, ya yi godiya ga Allah. Wani kuma na ƙarshe ma, in ciwo ya sauka gare shi, ko larura ko talauci ko wata wahala, sai ya murmushi ya ce, Allah na gode, dan na san baka yin abin da bai dace ba, duk abin da kai adalci ne. Tun da kaga na cancanci ka ɗora min ciwo a wannan gurin a daidai wannan lokacin ko wannan larurar, to ka san ita tafi dacewa da ni. Saboda haka na gode maka Allah, ina roƙon ka sa wannan ya zama dalilin da zan samu yardarka kuma in fita daga bala'in da ke gaba. To kowane mutane kashi kashi ne. To haka nan wani ni'imar take ɗaukaka shi, wani kuma haƙurinsa. Da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ajaban li amril mumin, ku yi mamaki, ku yi mamaki ga al'amarin mumini. Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini, idan daɗi ya same shi sai ya godiya, sai ta zame masa alheri. Idan jaraba ta same shi sai ya haƙuri, sai ta zame masa alheri. Haka wannan shine yake tabbatar da imani na gaskiya. Ya bayan Allah, mu sani cewa imani na gaskiya yakan sa mutum ya zama mai haƙuri a lokacin jarabawa, mai godiya a lokacin da ya samu, mai yarda da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Haƙiƙa al'umma a wannan rana ko a wannan lokaci ko a irin wannan yanayi muna da tsananin buƙata ga mu jaddada imaninmu, don wata musifa in ka shige ta ba imani sai ta sa kai ridda. A cikin zukatanmu mu ƙara tabbatar da tauhidi a cikin aƙidanmu, mu ƙara tabbatar da kyawawan halaye a cikin rayuwarmu ta yau da gobe, domin da gaskiya ake kiyaye amanoni, to mu nuna mu masu gaskiya ne. Da amana ake kiyaye haƙoƙi, mu nuna mu masu amana ne. Da adalci rayuwa take tsayawa ta daidai, mu nuna mu masu adalci ne a iya matakanmu. Da rahama zukata take haɗuwa guri guda, da afuwa ake samun soyayya, da tawadu'u daraja take ɗaukakuwa a gurin Allah da kuma gurin mutane. Da haka mu duba kanmu da kanmu, mu kalli kanmu da kanmu, mu yi wa kanmu da kanmu bincike, mu yi wa kanmu da kanmu hisabi, mu duba mu gani, shin tasirin imani yana bayyana a cikin halayenmu? Hal maganganun da muke faɗa akwai gaskiya a ciki? Shin muna ba da amanoni? Shin muna kiyaye harasanmu daga giba da annamimanci da ƙarya? Shin mun kyautatawa iyayen da suka haife mu da ransu da bayan mutuwarsu? Shin mun kyautatawa waɗanda zumunta ta haɗa mu da su ko a ƙauye ko a birni? Shin mun kyautatawa maƙotanmu ko a kasuwa ko a gida ko a gurin aiki? Imani ba kalma ce kawai da ake faɗa da baki ba, ba wata alama ce da ake liƙa a goshi ko wani bajo ba ne, ko kuma wata ƙungiya ce da ake mata rijista ba. Aƙida ce mai inganci da kuma ibada tatacciya da halaye masu kyau da kuma ɗabi'a ta gari. Ya Allah, muna roƙonka, aslih lana dinana. Allah, ka kyautata mana addininmu, allazi huwa ismatu amrina, wanda shine mariƙar al'amarinmu, kuma ka kyautata mana duniyarmu wanda a cikinta muke rayuwa, ka kyautata mana ƙarshenmu domin nan ne makomanmu, ka sanya rayuwarmu ta zama ƙari ce a cikin aikin alheri, kuma ka sanya mutuwarmu ta zama hutu ne daga dukkan shari. Allah, ka ƙawata mu da ƙawa ta imani, ka sanya mu shiryayyu masu shiryawa, ba ɓatattu masu ɓatarwa ba. Allah, ka kyautata halayenmu kamar yadda ka kyautata halittarmu, ka tsarkake zukatanmu daga annamimanci da kafirci da shirka, ka kuma kyautata ayyukanmu, ka tsare su daga riya, ka tsare harsunanmu daga ƙarya, kuma ka kiyaye idanuwanmu daga ha'inci. Allah, ka haɗa tsakanin zukatan musulmi, ka kyautata halayen shugabanninmu, ka kuma kiyaye garuruwanmu daga fitina ta fili da ta ɓoye. Allah, ka yi gafara ga dukkan musulmi maza da musulmai mata. Allah, ka yi gafara ga dukkan muminai maza da dukkan muminai mata, rayayyunsu da matattunsu. Allah, ka yi gafara ga iyayenmu wanda suka rasu da masu rai. Allah, ka shirye mu, ka shirye matanmu, ka shirye 'ya'yanmu, ka shirye zuriyarmu. Allah, ka yi mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa kasuwancinmu albarka, ka yi wa nomanmu albarka, ka yi wa kiwonmu albarka, ka yi wa sana'o'inmu albarka, ka yi wa mulkinmu albarka, ka yi wa ƙasarmu albarka. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini, Allah, ka ɗauke mana su. Allah, muna roƙonka ka tsare rayukan muminai, ka tsare mutuncin muminai, ka tsare darajar muminai, ka tsare dukiyar muminai. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da mu akan tafarkinka. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Allah, ka tsare mu azaban wuta. Masu lafiya cikin mu, Allah, ka ƙara musu lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah, ka ba su lafiya. Masu arzikin mu, Allah, ka ƙara musu arziki, ka ba su imanin da za su sarrafa shi inda kake so ka yarda da shi. Wanda ba su da shi, Allah, ka ba su. Allah, muna roƙonka shiryayyun ƴaƴanmu ka ƙara musu shirya, kangararrun ƴaƴanmu Allah, ka shirya mana da su. Gidan da ake da zaman lafiya da albarka da fahimtar juna, Allah, ka ƙara. Inda ake da fitina da rigima da tashin hankali, Allah, ka shirya. Allah, muna roƙonka ka tsare mu daga ciwuka da bala'o'i.
Da musifa da tashin hankali da bala'o'i da rigima da zubar da jini da fitintunu na fili da na ɓoye. Allah ka shirye mu, ka shirye malamanmu, ka shirye shugabanninmu. Allah muna roƙonka ka ba mu shugabanni na ƙwarai, masu adalci, masu tausayi, masu rahama, masu jin ƙai, waɗanda za su yi amfani da damarsu su kawo mana sauƙi a rayuwarmu. Allah mun tuba daga laifuffukanmu wanda muka yi a fili da wanda muka yi a ɓoye da wanda muka sani da wanda muka yi na ganganci da wanda muka yi, Allah ta'ala ka san yawansu. Allah ka gafarta mana. Mun yi tawassali da rahamarka, mun yi tawassali da wato afuwarka da sunayenka. Allah muna roƙonka ka sa mu dace duniya da lahira. Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, salati da ɗaukaka da aminci da ɗaukaka mara farko da ƙarshe da iyaka ya tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Mu tashi mu sallah.